A wani labarin kuma, 'yan bindigan da ke cikin dajin Birnin Gwari a jihar Kaduna sun sake jaddada cewar ba za su yarda da gwamnatin jihar don yin sulhu da su ba. A wata zantawa da Matashiya TV ta yi ta wayar tarho da wani wanda ya yi ikirarin shine Dogo Gide, jagoran 'yan fashin daji da ke dajin Birnin Gwari da wasu yankunan daji a jihar Neja. Ya ce, wato ya bayyana cewar ba za su aminta da gwamnati ba ko da ta nemi yin sulhu da su. Ko da Matashiya TV ta tuntuɓi Dogo Gide a kan dalilin da ya sa suka ɗauki bindiga tare da kai hare-hare har ma da yin garkuwa da mutane, sai ya kaɗa baki ya ce:
Saboda ba a yi mana adalci.
Adalci kamar wanne?
Da an ga bahillace sai a kama shi a kashe shi, shi yasa mu ma muka ce to bari mu ɗauki makamai mu kare kanmu in Allah ya kare mu. Eh to, amma mu ba za mu yadda mu zo gaskiya saboda an yaudare mu. Akwai wasu da wanda suka nuna za a sulhu da su, an kama su mutum biyu, har yanzu ba su dawo ba a bara wancan.
Su ya kuke da mutane biyun da aka kama ɗin?
Su katallolinmu ne, da Lere Baki da Malam Shiri. Duk garin da aka kashe mana bahillace ɗaya, wallahi sai mun kashe Hausawa 120. Martani ai kwanan nan ma akwai sojojin da muka je ma nan gabas da Galadima, kila za ka ji labari. Ina miƙa sako ga gwamna El-Rufai, wannan ka ce jiragen nan da yake turowa aikin banza ne. Ni dai ban taɓa ganin jirgin nan ya kashe ɗan ta'adda wanda yake riƙe da bindiga a dajin nan. Yauwa, yawanci ya dai ya kashe dabbobi, ya kashe mata. Kuma shi bayan nan ya ce shi ba zai sulhu da 'yan ta'adda ba. In ba zai sulhu da 'yan ta'adda, mu ma kuma ba mu bari, ba za mu bar kidnapping ba, za mu rinka kamowa ko ina ne.
Hare-haren 'yan bindiga dai na ci gaba da ta'azzara a yankin Kaduna, musamman furucin da wani jagoran 'yan bindiga ya yi na kashe ɗalibai 17 da suke tsare da su. Dogo ya ce ko Buharin Daji da ya kashe ba ya kashe ne domin taimakawa gwamnati ba.
Ai ko lokacin da na kashe Buharin Daji, lokacin na ai kila za ka ji labari. To ni ba don wai gwamnati na kashe shi ba, kawai don ya koro shanu surukai na, shi yasa na kashe shi. Na ce ya bada shanu, ya ce ba zai bada ba, kawai ni na kai na kashe shi da kaina.
Ana ci gaba da fuskantar matsalar masu garkuwa da mutane da kuma kai hare-hare a jihohin arewa maso yammacin Najeriya.